Na tabbata watakila ita gwamnatin jihar Kano ma bata ma san yau ce wannan rana ba, saboda watsi da ta yi da harkar matasa. Wannan abin a jajanta wa matasa ne a irin wannan rana da duniya take alfahari da ƙwarewarsu. Amma a jihar Kano abin ya zama koma baya, abin ya zama abin jaje maimakon murna, sai dai mu zo mu yi jaje. Muna fata hukuma za ta waiwayi al'amuran matasa domin su gane matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace irin al'umma. ‘Yan uwana al'ummar jihar Kano, musamman matasa, ina amfani da wannan dama a wannan rana ta 15 ga watan Julai shekara ta 2026 na taya dukkanin matasan jihar Kano zagayowar wannan rana ta World Youth Skills Day, wato ranar ƙwarewar matasa ta duniya, wacce rana ce wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin taya matasa murnar ƙwarewa a hanyoyi daban-daban na sana'o'i waɗanda ake yin amfani da ranar domin gwamnati da sauran ƙungiyoyi su haɗu da matasa, a ba su damammaki, a ga irin fasahohin da suke da su, sannan a tattauna yadda za a ciyar da rayuwar matasa gaba. Wanda na tabbata watakila ita gwamnatin jihar Kano ma bata ma san yau ce wannan rana ba, saboda watsi da ta yi da harkar matasa. Domin za ku iya tuna, a shekara ta 2024, lokacin muna jagorancin Aliko Dangote Ultra Modern Skills Acquisition Center, celebration da muka yi na irin wannan rana shine ya zamo celebration mafi girma a faɗin lahiyar Afirka gaba ɗaya. Domin a wannan rana ministan matasa da shi kansa mai girma gwamna da kuma shugaban hukumar UNESCO ta Nigeria daga wanda take a Abuja suka zo nan wannan waje, kuma muka gayyaci manya-manyan ma'aikatan hukumomin gwamnati kamar irin su SMEDAN, kamar irin su Bank of Industry, kamar irin su NDE, National Director of Employment, kamar irin su Standard Organization of Nigeria, su Technology Incubation Center. Suka zo aka haɗu aka tattauna maƙala akan yadda za a samu bridging skills gap, ba wai kawai a jihar Kano ba, a Northwest gaba ɗaya. Sannan a wannan rana aka haɗa National Skills Exhibition, wato ranar baje kolin fasaha ta ƙasa, wanda sai da aka yi kwana 3 ana baje koli. Matasa da ƙungiyoyi da kamfaninnika daban-daban suka zo daga jihohin Najeriya, kusan jihohi 21, sai da suka yi participating a wannan event. Amma abin takaici, saboda watsi da harkar matasa, saboda koma baya da aka samu a harkar horas da matasa, ita kanta makarantar Dangote Skills Acquisition Center yanzu a rufe take. Makarantu guda 26 mai girma jagora Kwankwaso ya gina domin horas da matasa wajen ba su sana'a a rufe suke. Waɗanda aka buɗe kamar guda biyar, su ma yanzu sun an ƙara rufe su, babu abin da suke yi. Wannan abin a jajanta wa matasa ne a irin wannan rana da duniya take alfahari da ƙwarewarsu. Amma a jihar Kano abin ya zama koma baya, abin ya zama abin jaje maimakon murna, sai dai mu zo mu yi jaje. Muna fata hukuma za ta waiwayi al'amuran matasa domin su gane matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace irin al'umma. Kuma yayin da kai watsi da matashinka, kamar ka yi watsi da al'ummarka ne. Ina fata wannan gwamnati ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf za ta waiwaya ta ga halin da ta jefa matasa a ciki cikin shekara 3, waɗanda jihar Kano ba ta taɓa samun kanta a cikin yanayi wanda ta zo da fata nagari da alkhairi ake tunanin gwamnati za ta wanzar da shi, amma aka samu akasin haka kamar wannan lokacin ba. Ina fata gwamnati za ta waiwayi dukkanin wani abu da ya shafi matasa, za ta buɗe waɗannan makarantu da aka rufe su, sannan za a waiwayi Aliko Dangote Ultra Modern Skills Acquisition Center, domin ita wannan tushe ce da za ta taimaki al'ummar jihar Kano da dukkanin matasanmu a gaba ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update.
Warki a duniya arewacin labari.